Ministan harkokin tsaro na Najeriya ya kai wata ziyarar aiki ga jakadan Najeriya da ke ƙasar ta Amurka. An gudanar da wani babban gangami na masu nuna cikakken goyon baya a tsakanin matasan jihar Gombe ga takara da ma shugabancin Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kebbi ta gudanar da wasu tarurrukan addu'a na neman zaman lafiya da haɗin kai da ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Ministan harkokin tsaro na Najeriya Christopher Musa ya kai wata ziyarar aiki ga jakadan Najeriya da ke ƙasar ta Amurka, wato Ambasada Kayode Are, inda suka tattauna dangane da muhimman al'amura da suka shafi harkokin tsaro na Najeriya. Yayin tattaunawar tasu, sun tattauna dangane da al'amuran da ya shafi harkokin tsaro, ci gaba da samar da kyakkyawar dangantaka tsakanin dakarun Najeriya da na ƙasar Amurka, da ma sauyin bayanan sirri a tsakanin ɓangarorin biyu. Wannan wani ɓangare ne na ziyarar aiki da ma yarjejeniyoyi da ministan ke ci gaba da gudanarwa a ƙasar ta Amurka.
Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya kai ziyarar aiki ga ofishin jakadancin Najeriya da ke Washington DC. Taron ya mayar da hankali ne kan ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka, musamman wajen yaƙi da ta'addanci da kuma zamanantar da rundunar sojin Najeriya. Janar Christopher Musa ya jaddada muhimmancin amfani da fasahar soja ta zamani, ciki har da jiragen sama marasa matuƙi, wajen ƙarfafa ayyukan tsaro a Najeriya. Ya kuma bayyana cewa duk wata alaƙa da Najeriya ke ƙulla a fannin tsaro da ƙasashen duniya ana gudanar da ita ne bisa mutunta cikakken ikon ƙasa, yayin da gwamnati ke ƙara faɗaɗa abokan hulɗarta na tsaro. A nasa ɓangaren, jakadan Najeriya a Amurka, Kayode Are, ya tarbi ministan tare da yabawa sauye-sauyen da ake yi a fannin tsaro ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya ce ofishin jakadancin zai ci gaba da taimakawa wajen samar da hanyoyin diflomasiyya domin inganta horar da sojoji, musayar bayanan sirri da kuma samar da kayan aiki ga rundunar soji. Bangarorin biyu sun kuma tattauna kan sauye-sauyen yanayin siyasa da tsaro a yankin Sahel, tare da jaddada buƙatar ƙara haɗin gwiwar ƙasashen yankin domin magance barazanar ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi.
Dubbannin matasa ne suka haɗu tare da yin gangami na nuna cikakken goyon baya da haɗin kai tare da bayar da gudunmawa wajen samun cikakkiyar nasarar ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamna na jihar Gombe, wato Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, inda matasan suka bayyana ƙwarin gwiwarsu da gudunmawar da suke shirin ci gaba da bayarwa wajen ganin an cimma muradi da ma tsohon gwamnan jihar kuma sanata, wato Ibrahim Hassan Dankwambo. An gudanar da wannan babban taro ne dai da mafi yawan matasa na jihar suka sami halarta a jihar ta Gombe. Ga ci gaban rahoton.
Taro iya taro wanda ya haɗa magoya bayan jam'iyyar PDP daga ƙananan hukumomi 11 na jihar Gombe, inda matasa da mata suka taka muhimmiyar rawa wajen nuna goyon baya da amincewa da 'ya'yan takarkarin jam'iyyar a faɗin jihar gaba ɗaya. Waɗanda suka gabatar da jawabai a wajen taron sun yi kira da a tabbatar da haɗin kai, ƙara ba matasa damar taka rawa a harkokin siyasa, tare da ƙarfafa tsarin tunkarar jama'a a matakin ƙasa kafin zaɓe. Wani muhimmin ɓangare na taron shine tattaunawa ta kafar sadarwa ta zamani da ɗan takarar gwamnan jihar Gombe na jam'iyyar PDP, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda ya gode wa matasa, mata da masu shirya taron bisa goyon bayan da suka nuna masa.
Allah ya bada nasara, matasa za su yi playing crucial role a gabatar da governance na jihar Gombe da kuma
Kuma in ka ga yadda abubuwan suke tafiya a yanzu, akwai kyakkyawan zato da tsammani cewa jam'iyya za ta yi nasara a dukkan matakan zaɓuɓɓuka da suke gabanmu.
Muna kira zuwa ga mata ga baki ɗayan su kafatan ɗinsu su fito su zaɓi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa.
Muna da ɗan takararmu Dr. Isa Ali Pantami, duk jihar Gombe, kai duk Najeriya, kai duk Afirka ana koyi da shi, ana son sa, don haka zan zaɓe kawai muke jira.
Waɗanda suka shirya taron sun ce an gudanar da taron ne domin ƙarfafa cuɗanyar cikin gida tsakanin jam'iyyar da kuma ƙara tattara goyon baya a matakin al'umma.
Shine yaba ma wanda suka yi organizing wannan taro. Ya yi kyau iyakaci, kuma ya nuna haɗin kai na kowa da kowa, ga tsoffinmu, ga matanmu, ga samarinmu, duk an haɗu.
Da suke riƙe wukan ma a jikinsu, yanzu zaka gansu sun zama mutanen kirki, sun sa jumfa a jikinsu saboda sun san Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ba a wannan layin yake ba, so yake ya gyara matasa.
Ina kira ga matasanmu na jam'iyyar PDP da ma ba wadda ba sa siyasa su fito kwansu da kwarkwatansu idan Allah ya kai mu 2027 su zaɓi PDP daga samanta har ƙasa.
An kammala taron da sabbin kiranye-kiranye, tabbatar da haɗin kai, zaman lafiya da ci gaba da shiga harkokin siyasa a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Abubuwa Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya zaɓi kwamishinan harkokin kuɗi na jihar ta Kebbi, wato Ibrahim Muhammad Augi, a matsayin wanda zai taya shi takarar neman gwamna, wato yana mataimaki shi kuma yana gwamna, don gudanar da shugabanci idan suka yi nasarar samun zaɓe a zaɓen shekarar 2027. Zaɓen na Ibrahim Augi ya biyo bayan yanke hukunci ko shawarwari ne da gwamnan ya yi na ajiye mataimakin nasa a halin yanzu da suke gudanar da harkokin mulki tare, wato Umar Abubakar Tafida. Abubakar Garba Digi na da ƙarin bayani.
Sakataren shirye-shiryen jam'iyyar APC na ƙasa Suleiman Muhammad Argungu ne ya sanar da wannan ci gaban a birnin Kebbi, inda ya wakilci shugaban jam'iyyar na ƙasa a lokacin ziyarar masu ruwa da tsaki daga masarautar Argungu. Suleiman Argungu ya ce shawarar ta biyo bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki da kuma ƙwararru kan harkokin shari'a kan batutuwan da suka taso daga zaɓen gwamna na shekara 2023 da suka shafi Tafida. Ya bayyana cewa an sanar da Tafida game da ci gaban kuma ya amince da shawarar da zuciya ɗaya.
Saboda haka muna fatar mutanenmu da suka yi wannan masarautar, in Allah ya kama lokaci za su kama a ga cewa buƙata ta biya.
Da yake mayar da martani ga wannan ci gaba, Gwamna Idris ya ce ba shi da wata matsala da Tafida, yana mai jaddada cewa wannan sauyi shawara ce da aka yanke don amfanin jam'iyyar da kuma zaɓen shekara 2027.
Mai girma gwamna, mun yi magana da deputy ɗinka, Sanata Umar Abubakar, amma ka fi ni sani saboda aikin da ka bashi Abuja yasa bai samu damar towa wurin gaba da an gan shi wurin nan.
Sarkin Argungu Sama'ila Muhammad Mera ya bayyana amincewar masarautar da Muhammad Augi a matsayin sabon ɗan takarar mataimakin gwamna. Gwamnan ya yi kira ga al'ummar masarautar Argungu da su mayar da martani ga ƙoƙarin gwamnati na ci gaba tare da ƙara goyon baya a zaɓen shekara 2027. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labaran NTA.
Ƙwararrun ma'aikatan gidan talabijin na ƙasa wato NTA waɗanda 'yan usulin jihar Katsina sun gudanar da wata ziyarar aiki a gidan talabijin na NTA da ke jihar ta Katsina tare da nuna goyon baya da cikakken yabo dangane da shugaban gidan talabijin na ƙasa Malam Salihu Abdulhamid Dembos game da irin ƙoƙarin shugabanci na gari da yake samarwa da kuma ƙoƙarin samar da nagartattun sauye-sauye da suke taimakawa wajen bunƙasa irin ayyukan da ake gudanarwa. Wannan tawaga ta yi wannan yaban ne ga Darakta Janar ɗin Salihu Abdulhamid Dembos yayin wata ziyarar gani da ido na irin ayyuka da ake gudanarwa a gidan talabijin na ƙasa da ke jihar ta Katsina. Ga ci gaban wannan rahoto.
Tawagar ƙarƙashin jagorancin tsohon daraktan zartaswa na shirye-shirye Malam Bello Sule ta ziyarci tashar domin ganawa da hukumar gudanarwa da kuma ma'aikata game da duba aikace-aikace na gyara da shugabancin yanzu ya samar domin inganta aiki. Babban manajan Muhammad Lawal Baba ne ya tarbe su, inda tsaffin manyan ma'aikatan suka zagaya sassa daban-daban na aikin gyara a tashar, suka duba kayan aiki na zamani da shugabancin ya samar. Sun bayyana jin daɗin su da yadda aka sauya fasalin tashar ta NTA Katsina, sannan suka roƙi shugaban da ya ci gaba da wannan ƙoƙari da kuma tabbatar da cewa an cika burin taken NTA na kasancewa na gaba ya gaba.
Wannan hangen nesa da kuma irin ci gaban da suka samu, ya kace sai mu musu addu'a, Allah ƙara ɗaukaka, Allah sa a gama lafiya, kuma wani abu da aka fara a ci gaba dai. Babban abu a riƙe ma'aikata, sannan na biyu ya zamanto su shugabannin da ke tafiyar da abin ana tafiya tare da su, kuma a kula da ba da horo ga ma'aikata don su samu ƙwarewa a sha'anin aiki. Shi kuma GM da ya yi wannan abu, muna fatan Allah saka mashi da alheri, Allah sa a gama lafiya.
A wannan zamanin da ake ciki na rashin kuɗi, ba kuɗi, akwai challenges da yawa, amma a cikin wannan zamanin GM ya yi ƙoƙari ya yi wannan aiki. Ni abin da zan ce mashi, Allah saka da alheri. Duk da ke ba kuɗin shi ba ne, amma Allah ya saka da, saboda akwai su da yawa wanda suka yi zama da cewa ba su taɓuka sun yi abin da ya yi ba a cikin ɗan lokacin nan kaɗan.
Abin da muka gani wata 6 da ya wuce na zo nan wurin. To kuma tsakanin da Allah na ga canje-canje wanda wannan shugaban wannan ma'aikata ya gudanar, ta ɓangaren studio ne, ta ɓangaren reception ne, ta ɓangaren kai ga sun da dama, masallaci ne duka. To wannan abu da ya a wannan lokaci da muke ciki na matsalar rashin kuɗi, wanda mun tabbatar da cewa ba ko ina ake samun su ba. To har ya ƙoƙari ya managing the little resources da yake da shi, wannan aikin gaskiya ya cancanci yabo.
Babban manajan NTA Katsina Muhammad Lawan Baba ya tabbatarwa tawagar cewa shugabancinsa ya ƙudiri aniyar ci gaba da aiki domin cimma burin shirin jagoranci na babban daraktan NTA Salihu Abdulhamid Dambas.
Na zo jihar Katsina a matsayina na babban manaja, to general manager, da ƙudurin cewa zan yi abin da ko bayan na tafi za a daɗe ana tuna da ni. Sannan gayyatar waɗannan iyaye nawa ko kuma manyan baƙi ko kuma yayye da na yi, alamu ne na cewa an yi zaman lafiya, za su sa ni a turba, za su taimake ni, za su ba ni shawarwari, sannan kuma na yi koyi da wasu daga cikinsu.
Tawagar ta kuma ziyarci sabon masallacin tashar da aka gyara, inda aka gudanar da sallar jam'i da kuma addu'o'i na musamman domin samun nasarar NTA da jagorancinta. Awwal Halliru, labarin NTA.
Kada manta, labaran na zuwa muku ne daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Za mu karɓi waɗannan saƙonni alabishe, idan mun dawo sai mu ɗora a kai.
Ga saƙon ambasada Aisha Tsanin nan.
Ƙungiyar kula da ci gaban tattalin arzikin mata, wato WIFE, a ƙarƙashin jagorancin ambasada Aisha Abdulkadir Ya'u na farin cikin gayyata al'umma zuwa wajen gagarumin taron gudanar da addu'o'i ga ƙasa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan lokaci da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Babbar bakuwa ta musamman, Sanata Oluremi Tinubu, uwar gidan shugaban ƙasa. Mai masaukin baƙi, Farfesa Nentawe Yilwatda Goshwe, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Manyan baƙi na musamman, uwar gidan shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Ekaette Udoma Godswill Akpabio, da Hajiya Fatima Abbas Tajuddin, uwar gidan shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, da Hajiya Lela Barau Jibrin, uwar gidan mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, da shugaban mata ta jam'iyyar APC Dr. Mary Alile, da ministan al'amuran mata Hajiya Iman Ibrahim, da uwar gidan gwamnan jihar Katsina Hajiya Zulaihat Dikko Radda. Uban taro, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Uwar taro kuma uwar ƙungiya, Hajiya Asma'u Abdulaziz Yari, uwar gidan Sanata Abdulaziz Yari kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Malaman addinin Musulunci da na Kirista za su gudanar da addu'o'i a lokacin. Sauran manyan malamai da za su gudanar da addu'o'i sun hada da Sheikh Khalifa Ibrahim Dahiru Bauchi da Sheikh Balalau. Za a gudanar da bikin a ranar Alhamis 20 ga watan Agusta na shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 10 na safe a babban ɗakin taro na Shehu Musa Yar'adua da ke nan birnin tarayya Abuja. Sanarwa daga shugaban ƙungiyar WIFE, Ambasada Aisha Abdulkadir Ya'u. Allah ya ba da ikon halarta.
Amin.
Women Initiative are proud of you, Mama Remi.
To madalla, barkam da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba da ke zuwa muku nan daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya miƙa wasu sababbin motoci ga jami'o'in ga makarantun gaba da sakandare na jihar ta Kebbi har guda bakwai, tare da kira ga dukkan waɗanda aka miƙa motocin da su tabbatar an gudanar da ayyukan da aka bayar da motocin domin su. Nasir Idris ya miƙa makullayen waɗannan motoci ne ga dukkan shugabanni na waɗannan makarantu mallakar gwamnatin jihar ta Kebbi. Wakilinmu Abubakar Garba Diggi na da ci gaban rahoton.
Da yake gabatar da motocin na bas-bas, Gwamna Nasir Idris ya ce wannan wani ɓangare ne na ƙudurin gwamnatinsa na inganta walwala da kuma kyautata aikin makarantu a jihar Kebbi. Kwamishinan ilimi mai zurfi Isa Abubakar Tunga ya yaba wa gwamnan bisa cika alkawarinsa, yana mai jaddada cewa za a kula da motocin na bas yadda ya kamata kuma za a yi amfani da su kamar yadda ya dace. Ya ce ci gaba da taimakon gwamnati akai-akai ya taimaka wajen bunƙasa ilimin manyan makarantu a jihar Kebbi. Makarantun da suka ci gajiyar shirin sun haɗa da kwalejin ilimi ta Adamu Augi da ke Argungu, kwalejin kimiyyar jinya da unguwar zoma ta Ƙauren Gwandu da ke Ambursa, kwalejin kimiyya da fasahar lafiya ta Jega, jami'ar kimiyya da fasaha ta Abdullahi Fodiyo da ke Aliero, kwalejin ci gaba da nazarin shari'a da ke Yawuri, kwalejin kimiyyar jinya ta birnin Kebbi da kuma makarantar kimiyyar ƙere-ƙere ta jihar Kebbi da ke Ɗakin Gari. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.
Har yanzu muna jihar ta Kebbi, amma wannan karan a ɓangaren harkokin addini, inda ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar ta Kebbi ta gudanar da taron addu'o'i da neman zaman lafiya da ma haɗin kan al'ummar ƙasar nan, tare da ganin an ci gaba da samar da shugabanci nagari. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN ita ce ta yi wannan addu'o'i tare da yabo ga Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi dangane da irin sabon tsarin shugabanci da yake gudanarwa, tare da addu'o'in samun nasara da ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Abubakar Garba Digi na da ci gaban rahoton.
Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN reshen jihar Kebbi, Bishop Ayuba Kantane, ya jagoranci zaman addu'ar wanda ya tattaro malaman addinin Kirista daga ko'ina a cikin jihar Kebbi domin yin addu'ar zaman lafiya, haɗin kai da kuma ci gaba da samun nasarar gwamnatin Gwamna Nasir Idris. Da yake jawabi a wurin taron, Bishop Kanta ya bayyana Gwamna Idris a matsayin shugaba mai salon shugabanci na musamman, yana mai yabawa da gwamnatinsa kan aiwatar da ayyukan ci gaba da suka yi tasiri mai kyau ga rayuwar jama'a. Ya jaddada ƙoƙarin gwamnati a fannin ilimi, kiwon lafiya, samar da kayayyakin more rayuwa da kuma inganta jituwa tsakanin addinai a matsayin wasu daga cikin ɓangarorin da gwamnati ta samu gagarumar nasara.
Bari in shaida muku ku ji, tun lokacin da na kasance shugaban wannan ƙungiyar, na duba takardun ƙungiyar, na gano tun lokacin sojoji Kiristoci ke neman filin makabarta, sai a wannan lokacin na Nasir Idris aka samu.
Da yake mayar da martani, Gwamna Nasir Idris ya nuna godiyarsa ga ƙungiyar CAN saboda shirya zaman addu'o'in, yana mai tabbatarwa mutanen jihar Kebbi cewa gwamnatinsa ta ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da dukiyoyi a faɗin ƙananan hukumomi 21 na jihar Kebbi. Gwamnan ya kuma ce gwamnati ta zuba jari mai yawa a ayyukan ci gaba da nufin inganta yanayin rayuwa, samar da damammaki da kuma kawo wa mutane ci gaba mai ɗorewa.
Kun yi addu'a ga shugabanmu Bola Ahmed Tinubu, kun yi min addu'a, kuma kun yi addu'a don neman haɗin kai a wannan jihar tamu ta Kebbi. Muna godiya.
Taron ya tattaro malaman addinin Kirista, shugabannin gargajiya da kuma jami'an gwamnati. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.
Sai kuma labarin harkokin wasanni, don haka zan haɗa ku da abokin aiki don jin wainar da ake toyawa.
Katsina guda huɗu na 'yan ƙasa da shekaru 19, Gobaro United, Musa Haro Academy, Dan Marna FC da United Youth Football Academy za su fafata a gasar NLO Under 19 Youth League 2026 a jihar Katsina. Za a gudanar da gasar daga ranar 19 zuwa 22 ga watan Agusta 2026 a filin wasa na Muhammadu Dikko a Katsina, wanda zai ba matasan wasan ƙwallon ƙafa damar nuna bajintarsu, samun ƙwarewa da kuma fafata a babban mataki. A halin yanzu, Katsina United ta samu gayyata zuwa gasar NPFL Super Six Pre-Season Tournament da za a gudanar a Jos, jihar Plateau. An tsara fara gasa a ranar 19 watan Agusta ta 2026 a filin wasa na Jos City, kuma gasar za ta taimaka wa ƙungiyoyin da za su shiga wajen shirye-shiryen kakar NPF ta 2026-2027. Wikki Tourists da Ranchers Bees sun tashi kunnen doki 1-1 a gasar Gusau Ahlan Tournament da ke gudana a Katsina. An yanke hukuncin wasan ne ta hanyar bugun daga kai sai mai tsaron gida, inda Ranchers Bees ta yi nasara da ƙwallaye 5-4. A wani ci gaba kuma, rashin nasarar Super Falcons na daga cikin manyan koma baya a tarihin ƙwallon ƙafar mata ta Najeriya bayan rashin nasarar da ƙungiyar ta samu a gasar WAFCON. NFF ta ƙaddamar da bincike na musamman ƙarƙashin jagorancin Fani Amu domin gano matsalolin da ke shafar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Najeriya. NFF ta kuma umarci babban kocin ƙungiyar Justin Madugu da tawagar masu horar da su da su sauka daga mukamansu nan take. A wani labari kuma, ɗan wasan Super Eagles Victor Osimhen na ci gaba da kasancewa cikin manyan 'yan wasan da Arsenal da Manchester United ke zawarci yayin da lokacin musayar 'yan wasa na bazara ke dab da karewa. Sai dai Galatasaray na ci gaba da kin sayar da shi, inda rahotanni ke cewa ƙungiyar ta Turkiyya ba ta son sakin ɗan wasan Najeriya a wannan bazarar. Suleiman Abubakar Gambo, labaran NTA.
Yanzu kuma lokaci ne na labaran harkokin ƙasashen waje.
To madalla Yusuf Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare. Sunana Aisha Mai Kanna. Rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran ya ƙara tsami sakamakon wani harin makami da aka kai wani jirgin ruwa mai ɗaukar kaya yayin da yake wucewa ta mashigar Hormuz. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare da za a gabatar muku yanzu.
Halin da ake ciki a mashigar teku ta Hormuz ta ƙara tayar da hankali bayan wani jirgin ruwa mai ɗauke da kaya ya gamu da wani harin makami da ba a tantance ba yayin da yake wucewa ta mashigin. Rahotanni sun ce harin ya lalata wani ɓangare na jirgin tare da jikkata wani ma'aikacin jirgin. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ruwa na Birtaniya sun tabbatar da faruwar lamarin yayin da jami'an Oman ke taimakawa wajen bincike. Mashigar Hormuz na da matuƙar muhimmanci ga harkokin makamashi na duniya saboda yawan jiragen dakon man fetur da ke ratsawa ta yankin. Saboda haka duk wani rikici da zai iya kawo cikas ga zirga-zirgar jiragen ruwan na iya haifar da ƙarin tashin farashin man fetur da kuma matsin lamba kan tattalin arzikin ƙasashen duniya. A fage guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara matsa lamba kan Iran, yana mai kira da Tehran da ta miƙa wuya. Haka kuma ya yi barazanar ɗaukar matakin soji kan Oman idan ƙasar ta kawo cikas ga ƙoƙari da ake yi na cimma yarjejeniya da Iran kan harkokin mashigar Hormuz. Oman na taka rawa wajen shiga tsakani a tsakanin Amurka da Iran. A wani ɓangaren kuma, a ƙasar Colombia, hukumomi da ƙungiyoyin agaji na ci gaba da aikin ceto na tallafawa mutane da girgizar ƙasa mai ƙarfi ta shafa. Girgizar ƙasar ta afku a yammacin Colombia tare da lalata gine-gine wanda ya tilasta ma dubbannin mutane barin gidajensu. Ƙungiyoyin agaji na mayar da hankali wajen samar da magunguna, jini, abinci da sauran kayayyakin agaji, musamman a yankunan da ita wannan girgizar ƙasa ta yi ƙamari. Ƙarshen rahoton kenan.
To madalla, duka duka abin da Ya sawwaka kenan a labaran ƙasashen ƙetare. Yusuf Umar, gare ka.
Na ranar Laraba 19 ga watan Agustan shekarar 2026. Da haka muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta, kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu kai tsaye a akwatin talabijin ɗinku ko kuma a wayoyin hannunku ta hanyar sauke manhajar nan ta Oya Watch a taƙaice. Hal ila yau kuna iya ci gaba da bibiyar mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo.